يا الطارش يا المعنى، خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة، قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu a wannan fili na dausayin kyawawan halaye da ɗabi'u na mumini, ina mai muku maraba da zuwa wannan fili. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora karatu da muke yi a wannan fili daga inda muka tsaya sati da ya gabata. Muna bayani akan yanayi da sifa na bayin Allah na ƙwarai wanda suka sifantu da kyakkyawan hali da ɗabi'a cikin rana, kamar yadda muka riga muka ji bayani a yanda yanayinsu da sifofinsu yake kasancewa cikin dare. To muna bayani akan yadda suke kasancewa cikin rana idan gari ya waye. Ba mu ƙare ba, lokaci ya yi, saboda haka muka dakata. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam yake cewa: yanzuru ilaihim annaziru, mai kallo yakan kalli irin wannan bayin Allah, fa yahsabuhum marda, sai ya zaci cewan ba su da lafiya, saboda yanda ya gansu yanayinsu ya kasance, kai ka ce ba su da lafiya, rashin lafiya ya kama su, ko kuma rashin lafiya ya ci lakansu, ko rashin lafiya ya musu tsanani a jiki. Allah ya ce, amma wa ma bil qaumi min marad, irin wa'innan bayin Allah babu wani rashin lafiya da ke tattare da su, lafiyansu ƙalau, suna ci, suna sha, amma saboda tunanin tsoron Allah da tunanin yadda al'amari zai kasance ranar kiyama idan an tsaya gaban Ubangiji, ya sa su suke zamowa cikin hali da yanayin da ake ganin su. Daga cikin sifansu na gaba, Malam ya ce, la yardawna min a'malihim bil qalil, ba sa yadda daga cikin ayyuka na ƙwarai da suke aikatawa, ba sa yadda da aiki ɗan ƙanƙani. Kullum ƙoƙarin suke yi su ƙara, ba sa yaudaran kansu, wai don sun yi azumi na kwana ɗaya ko na kwana biyu, wannan baya yaudaransu, su yi tunanin wai cewan ai sun gabatar da wani gagarumin aiki wajen Ubangiji. Kullum neman wani aikin ɗin na ƙwarai ɗin suke yi don su ƙara akan wanda suka yi. Don sun sadar da zumunci, wannan baya yaudaransu, baya sa su ruɗi kansu. Kullum neman wani aiki na ƙwarai suke neman su ƙara. Don sun karanta Alkur'ani cikin dare, baya hana su su karanta cikin rana. Kullum neman ayyuka na ƙwarai suke yi su ƙara, ba sa yadda da ƙanƙanin aiki. Sannan daga cikin sifansu na gaba, Malam ya ce, wala yastakthiruna bil kathir, ba sa ganin wai aikin da suka yi mai yawa ya isa, kullum ƙari suke nema, kullum ƙari suke nema. Siffansu na gaba, Malam ya ce, fahum li anfusihim muttahimun, kullum suna tuhuman kansu, suna zargin kansu, tare da cewa gashi kullum suna ƙoƙarin su aikata aiki na ƙwarai, kullum suna ƙoƙarin su yi ɗa'a, su yi biyayya ma Allah, kullum suna ƙoƙarin su kiyaye dokokin Allah, Amma duk da haka a cikin kullum suna tuhuman kansu, suna zargin kansu, suna nuna wa kansu cewa ba ka yi komi ba fa, suna gaya ma kansu cewa akwai shauran aiki fa, wasu fa sun tsere maka, ya kamata ka tashi ka ɗaura ɗamara don ka cimma wanda suka tsere maka a gaba. Kullum suna hangen akwai wanda suka musu nisa wajen yin biyayya da ɗa'a ma Allah. Ba sa yaudaran kansu cewa sun fi wa'yansu, sun fi mutane da yawa a baya, ai wa'yansu ma ba sa yin irin abin da suke yi. A'a, kullum suna tuhuman kansu, suna gaya ma kansu cewa su gajiyayyu ne, ya kamata su ƙara ayyuka. Wannan shine irin sifa da yanayi da irin wannan bayin Allah suke samun kansu ciki idan gari ya waye da rana. Wa min a'malihim mushfiquna, har yanzu su masu tsoro ne game da ayyukan ƙwarai da suke aikatawa. Suna tsoro, shin Allah ya karɓa? Shin Allah ya mayar musu? A'a, wani hali suke ciki? Ayyukansu na ƙwarai da suke yi, yaya matsayinsu yake wurin Allah? Kullum suna cikin wannan tsoro da damuwa. Har yanzu daga cikin sifofinsu na gaba shine idza zukkiya ahaduhum khafa mimma yuqalu lahu. Duk lokacin da aka yabi wani daga cikinsu, aka tsarkake shi, aka ce ai shi mutumin kirki ne, aka ce ai shi kaza ne, shi kaza ne, ana faɗan irin kyawawan halayensa da ɗabi'unsa, tsoro yakan kama su, sukan razana, sukan shiga cikin damuwa na irin wa'innan ababen kirki da kyawawan yabo da ake musu. Ba sa yaudaran kansu, girman kai baya kama su saboda an ce su kaza ne, su kaza ne, ba sa yarda, sai tsoro ya kama su ya shiga cikin ransu, su firgita. Idan wannan ya faru, sai kuma su dinga gaya ma kansu irin wa'innan kalmomi ɗin, cewa ana a'lamu bi nafsi min ghairi, ni na fi kowa sanin kaina. Duk lokacin da mutane suka zo suna yabonsu, suna girmama su, suna daraja su, suna ɗaukaka su, suna ce su mutanen kirki ne, su kaza ne, to su kuma abin da suke bayani wa mutane shine cewan ana a'lamu bi nafsi min ghairi, ni na fi wani sanin kaina, na fi kowa sanin kaina. Wa rabbi a'lamu bi nafsi minni, kuma Ubangijin da ya halicce ni ya fi ni sanin kaina ni kaina. Allah ya fi ni sanin ko ni wane ne, ni kaina ban san kaina kamar yadda Allah ya san ni ba. Irin abin da suke faɗa wa kansu kenan. Sannan har yanzu suna gaya wa kansu cewa Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun, ya Ubangiji kada ka kama ni da irin wannan abubuwan da mutane suke faɗa game da ni na yabo, na kyawawan abubuwa da mutane suke faɗa game da ni. Ya Ubangiji, kar ka kama ni da irin wa'innan maganganu da mutane suke faɗa game da ni. Waj'alni afdala mimma yadhunnun, ya Ubangiji ka sanya ni in zamo fiye da yanda wannan mutane suke zatona. Idan ma mutane suna kyautata mun zato, to ya Ubangiji ina roƙonka ka mai da ni in zamo fiye da yanda suke zato. Waghfir li ma la ya'lamun, ya Ubangiji mutanen nan da suke yabona, suke ce ni mutumin kirki ne, suke ce ni bawan Allah ne, suke ce ni waliyi ne, suke ce ni shehi ne, to ya Ubangiji kai ka san ni fiye da su. Idan su ba su san ina saba maka ba, idan su ba su san ina maka laifi ba, idan su ba su san ina maka kurakurai ba, ya Ubangiji kai ka san cewa ni mai laifi ne, ya Ubangiji ka san cewa ni mai kurakurai ne. Don haka ya Ubangiji ina roƙonka ka gafarta mun ababen da kai ka sani amma wa'incan mutanen su ba su san ina yin su ba. Ya Allah ka gafarta mun laifuffukana da kurakuraina wanda mutanen nan ba su san ina aikatawa ba, amma kai Allah ka san ina yin su. Wannan shine irin maganganun da wa'innan bayin Allah na ƙwarai suke faɗa. Ba irin mutanen da in an zo an ce su waliyai ne suke jin girman kai suke jin daɗi ba. Ba irin mutanen da in an zo an ce su waliyai ne, su bayin Allah ne na ƙwarai suke jin daɗi suke ganin sun fi kowa ba. A'a, su kullum suna tunanin cewa su masu laifi ne, su masu kurakurai ne, suna neman Allah ya gafarta musu abin da mutane ba su san suna yi ba.
To wannan shine alaman mutane na ƙwarai, kamar yadda ya faru da ɗaya daga cikin magabata na wannan al'umma, mutumin ƙwarai, shine Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa, yake cewa: "Uhibbu salihina wa lastu minhum." Ina son mutanen ƙwarai amma ni bana cikinsu. Iji Imamu Shafi'i yake cewa: "Uhibbu salihina, ina son bayin Allah na ƙwarai, wa lastu minhum, amma ni ba ni daga cikin bayin Allah na ƙwarai. La'alli an anala bihim shafa'a, ina son su ko don san da nake musu zai sa in samu ceto wajen Allah." Sannan ya ce: "Wa akrahu man tijaratuhum ma'asi, kuma ina ƙi, ina ƙyama na mutanen da suke ba su da wani kasuwanci sai saba ma Allah. Sannan ya ce: "Wa in kunna sawa'an fil bida'a, ko da yake da ni da masu saɓon Allah ɗin, masu karya dokokin Allah ɗin, da ni da su duk kasuwancinmu ɗaya, duk hajan da muke fatauci da shi a kasuwa iri ɗaya ne da ni da su. Imamu Shafi'i yake faɗan wannan duk da matsayinsa wajen ilimi, duk da matsayinsa wajen tsoron Allah, duk da darajan da yake da shi na cewan shi dangi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jini na danganta ya haɗa shi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Amma duk da haka, saboda tawali'u da ƙasƙantar da kai da sifantuwa da kyakkyawan sifa na kyakkyawan hali da ɗabi'a abin yabawa, yake faɗan irin wa'innan maganganu ɗin. To bayan ya faɗi wa'innan maganganu ɗin na tawali'u da ƙasƙantar da kai, sai kuma wani bawan Allahn har yanzu daga cikin magabata na wannan al'umma, wanda shike shine Imam Ahmad bin Hanbal, shugaban malamai na Ahlus Sunna na duniya gaba ɗaya, da ya ji wannan baitoti na Imamu Shafi'i, sai ya raira wasu baitotin na waƙa shi ma ya ba da amsa ma Imamu Shafi'i. Ya ce: "Tuhibbu salihina wa anta minhum wa minkum qad tanawalna shafa'a." Wannan shine ansan da Imam Ahmad bin Hanbal ya bayar ma Imamu Shafi'i. Ya ce: "Tuhibbu salihina wa anta minhum, kana son bayin Allah na ƙwarai, kuma lalle kai ma kana daga cikin bayin Allah na ƙwarai." Sannan Imam Ahmad bin Hanbal ya ce: "Wa minkum qad tanawalna shafa'a, kuma daga gurinku ne irin ku bayin Allah muke samun ceto wajen Allah mu ma a ranar kiyama, shauran bayin Allah musulmai." To wannan shine irin sifa na kyakkyawan hali da ɗabi'a da ya kamata kowane musulmi na ƙwarai, kowane musulmi na gari ya zamo ya sifantu da su. Kada bawan Allah musulmi na gari ya zamo ya sifantu da sifa wanda zai yaudari kansa, wanda shaiɗan zai kai shi ya baro shi, ya dinga jiji da kai, ya dinga ganin cewan shi bawan Allah ne, shi shehi ne, shi waliyi ne, shi zai iya ba da wani ma jin ƙai. Kada musulmi ya zamo ya sifantu da wannan sifa ɗin. To wannan shine halaye da sifofi na bayin Allah wanda suka sifantu da kyakkyawan hali da ɗabi'a cikin yini duk lokacin da gari ya waye, kamar yadda malam ya kawo daga cikin wannan littafi. Abu na gaba har yanzu malam yake cewa: "Famin alamati ahadihim", har yanzu daga cikin alamomin da za ka iya ganin ɗaya daga cikin irin wa'innan bayin Allah ka gane shi, to ga alamominsu. "Annaka tara lahu quwwatan fid dini", cewan irin wa'innan bayin Allah in kana so ka gane su, to ga sifofinsu. Malam ya ce za ka ga ɗaya daga cikinsu yana da riƙo mai ƙarfi ma addininsa, yana riƙo mai ƙarfi da karantarwan addininsa. Duk bawan Allah da ya sifantu da kyakkyawan hali da ɗabi'a, to za ka ga baya riƙon sakainan kashi ma karantarwan addininsa, baya bin son zuciya, wai don saboda akwai saɓanin fahimta da saɓanin aƙida tsakaninsa da wani, baya sa ya rusa abin da wancan ya faɗa. Matuƙan abin da ya faɗa gaskiya ne, haka karantarwar shari'ar musulunci ya ce, to baya rusawa, sai dai ya ƙarfafa masa bayanin da ya yi, ya ɗaure masa gindi, ya tabbatar da cewa haka ne abin da wane ya faɗa, haka shari'ar musulunci ya ce. Yana riƙo mai ƙarfi da karantarwa na addininsa.
Saɓanin ra'ayi da saɓanin son zuciya baya sa ya rusa abin da wani ya faɗa, ko da akwai saɓani a tsakaninsu, matuƙan hakan ya tabbata a shari'a. Na biyu, malam ya ce za ka ga irin waɗannan bayin Allah suna da hazman filinin, suna tsayawa, suna jajircewa, suna riƙo mai ƙarfi akan karantarwa na addini. Akwai firmness, akwai resolution a cikin ababe da suke tsayawa tare da tafsasawa a cikin karantarwa na shari'a. Na uku ya ce wa imanan fi yaƙinin, za ka ga irin waɗannan bayin Allah sun sifantu da sifa na imani cikin sakankancewa da yaƙini akan duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa da manzansa. Na huɗu ya ce za ka ga irin waɗannan bayin Allah suna da hirsan fi ilmin, suna da tsananin kwaɗayi wajen neman ilimi. A kullum suna neman ƙari na ilimi, ba sa taɓa yaudaran kansu da cewa ai su sun riga da sun gama tara ilimi. A'a, a kullum suna cikin karatu da bincike, suna neman ƙarin fahimta da ilimi na abin da ya shafi karantarwa na addini da shari'a da kuma rayuwa gaba ɗaya. Na biyar, har yanzu malam ya ce za ka ga irin wa'innan bayin Allah suna da amalan fi hilmin, suna tsayawa kan aikata ayyuka na ƙwarai cikin haƙuri, suna aikata ayyuka na ƙwarai cikin haƙuri. Na biyar ko na shida, malam ya ce za ka samu irin wa'innan bayin Allah suna da ƙasdan fi ghinan, suna da taƙaitawa, suna da taltali cikin wadata. Duk da ko da suna cikin wadata, za ka ga ba sa almubazzaranci, suna yin abubuwa daidai, ba sa ƙoro, ba sa almubazzaranci, suna nan tsaka-tsakiya, kamar yadda muka yi bayani a baya cewan khairul umuri awsatuha, fiyayyen al'amura gaba ɗaya shine mutum ya kasance yana tsakiya. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta wannan al'umma yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Dan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma ce ta tsaka-tsakiya, don su ba da shaida akan al'ummomi da suka gabata. To haka sifan wa'innan bayin Allah yake, suna masu takaitawa, suna masu taltali ko da suna cikin wadata. Wa khushu'an fi ibada, sannan za ka same su masu tsoron Allah cikin zukatansu a lokacin da suke bauta ma Allah. Akwai tsoron Allah, akwai khushu'i cikin dukkan abubuwa da suke yi na ibada na bautan Allah. Wa tajammulan fi faqatin, daga cikin sifofin da zaka gane wa'innan bayin Allah shine cewa mutane ne wanda kullum suna cikin ado, suna cikin ƙawa, ko da kuwa suna cikin talauci, ko da suna cikin buƙata, suna cikin talauci, ba za ka ga sun zauna cikin ƙazanta ba, ba za ka ga sun zauna cikin dauɗa ba, suna nan a cikin ado, a cikin ƙawa, ko da kuwa akwai talauci, akwai ƙunci, akwai damuwa, amma ba sa yarda su zauna cikin dauɗa da ƙazanta. Har yanzu abin da za ka iya dubawa ka gane irin wa'innan bayin Allah shine suna da sabran fi shiddatin, suna haƙuri cikin tsanani. Duk tsananin abu, duk tsananin rayuwa, duk ƙunci, duk yanda wahala ya kai, za ka ga su sun sifantu da sifa na haƙuri a cikin al'amura. Komin tsananin yanayi, komin tsananin damuwa, za ka ga su sun sifantu da sifa na haƙuri. Har yanzu daga cikin ababen da za ka duba ka gane irin wa'innan bayin Allah shine suna da talaban fi halalin, suna da nema cikin halal. Duk abin da suke yi baya sa su fita daga cikin neman halal. Duk yanda aka kaɗa aka rawa, suna nan akan ƙoƙarin neman halal, ba sa fita daga da'ira na halal su je su afka cikin da'ira na haram, ko su je su afka cikin da'ira na shubha. Irin wa'innan bayin Allah suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare nemansu na abin da za su ci, na abin da za su sha, na abin da za su tufatar da kansu da iyalansu da 'ya'yayensu, ƙoƙarinsu cikin halal, iyakan halal.
Har yanzu daga cikin abubuwan da za ka iya dubawa ka gane wa'innan bayin Allah, suna da nashaɗan fi huda, suna da jin daɗi da kai kawo da ƙarfin gwiwa a cikin shiriya. Duk abin da shike na shiriya ne, to za ka samu ba su da nawa, ba su da kasala, ba su da jinkiri wajen aikata irin wa'innan ayyuka na shiriya ɗin. Sannan har yanzu daga cikin ababen da za ka gane irin wa'innan bayin Allah shine suna da taharrujan an tama'in. Za ka samu mutane ne wanda ba su damu da kwaɗayi ba. Duk abin da shike na kwaɗayi ne, to za ka samu suna samun ƙunci da damuwa a ciki. Ba sa iya kutsawa su shiga cikin irin waɗannan abubuwa ɗin na kwaɗayi, musamman idan abin da ya shafi kwaɗayi ne akan ababen duniya da tarkace na gidan duniya da rayuwan duniya. To za ka samu suna baya-baya, ba sa da kwaɗayi, ba su da gaggawa cikin irin waɗannan ababe na kwaɗayin rayuwan duniya. Kamar yadda Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya sifanta mutanen Madina da wannan sifa. Daga cikin sifofi na mutanen Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya yabe su da shi, shine ya ce mutanen Madina yaqilluna inda tama'i wa yakthuruna inda alfaza'i. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce mutanen Madina daga cikin sifofinsu shine idan lokacin da ababen kwaɗayi suka zo, lokacin da aka kawo abubuwan kwaɗayi, to a nan za ka ga 'yan kaɗan ne za ka ga mutanen Madina. Ba za ka gansu sun zo da yawa ba, ba za ka gansu sun zo sun rututu ba, ba za ka ga sun zo suna kokuwa, suna turereniya akan abubuwa na kwaɗayin duniya ba. Yaqilluna inda tama'i, duk lokacin da abun kwaɗayi ya zo, to mutanen Madina za ka ga suna baya baya, 'yan kaɗan za ka gani daga cikinsu a wajen abubuwa na kwaɗayin rayuwa. Amma wa yakthuruna inda alfaza'i, amma duk lokacin da abun firgita, abun tsoro, abun tashin hankali ya zo ko ya faru, to a nan za ka ga mutanen Madina suna tuttuɗowa, a nan za ka ga suna zuwa da yawa, a nan za ka ga suna kawo gudumawansu. To haka ya kamata bawan Allah mutumin ƙwarai ya kamata ya sifantu da irin wa'innan sifofi ɗin. Kada lokacin da abin kwaɗayin duniya ya zo, a nan ne za a ganka kana turereniya, a nan ne za a ganka ka zo a guje. Amma lokacin da abin tsoro ya faru, abin da zai ɗaukaka addini, abin da zai ci gaba da addini, a nan ne za ka dinga baya-baya, a nan ne ba ka son a ganka, a nan ne za ka dinga ɓuya. To wannan ba sifa ne na mutumin ƙwarai ba, ba sifa ne na wanda ya sifantu da kyakkyawan hali da ɗabi'a ba. Amma kyakkyawan hali da ɗabi'a shine ya zamana kana samun ƙunci, kana samun damuwa a zuciyanka da ranka lokacin da ababen kwaɗayi suka zo. Har yanzu daga cikin abin da za ka iya la'akari da shi, ka duba ka gane irin wa'innan bayin Allah wanda suka sifantu da sifa na ƙwarai, shine malam ya ce, ya'malul a'mala saliha wa huwa ala wajal. Daga cikin sifofin wa'innan bayin Allah shine za ka ga sun aikata ayyuka na ƙwarai, sun aikata ayyuka masu nagarta, amma duk da haka suna nan akan tsoro, suna jin tsoro. Shin wannan aikin nasu, ko da shike aikin ƙwarai ne, shin sun yi shi da ikhlasi? Shin Allah ya karɓa, ko kuma Allah ya jefe su da aikinsu bai karɓa ba? To suna nan kullum a wannan tsoron ɗin, ko da ayyukan ƙwarai suka aikata. Saɓanin wanda zai aikata aiki na laifi, amma baya ganin ma laifi ya aikata, baya ma tunanin ya saɓa ma Allah. Kullum ma tunaninsa, in ma har ya yarda cewa ya saɓa ma Allah ɗin, ai yana kullum yana tunanin ai Allah mai gafara ne, amma kuma ya doge akan saɓon Allah, ya doge akan karya dokokin Allah, amma kullum yana tuna ma kansa cewa ai Allah mai gafara ne, ai Allah mai yafewa ne. To bai kamata musulmi mutumin ƙwarai ya yarda da irin wannan yanayi na yaudara da halaka ba. Har yanzu daga cikin yanayi da halaye da sifofi na irin wa'annan bayin Allah, wanda idan mutum ya gani zai gane su da shi, shine yumsi wa hammuhu ashkuru. Zaka ga irin wa'annan bayin Allah sun wayi gari, sun kai yammaci, ba su da wani damuwa sai su gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Damuwansu shine su gode ma Allah.
akan ni'imomi da baiwa da Allah ya musu, ko a wani irin hali da yanayi suke ciki. Damuwansu shine su gode ma Allah Maɗaukakin Sarki a kai. Har yanzu daga cikin yanayi da sifofi da halaye na wa'innan bayin Allah wanda za ka iya gani ka gane su da shi, shine malam ya ce ƙalilan zalaluhu. Irin wa'innan bayin Allah, kurakuransu da tuntuɓensu ɗan kaɗan ne. Da wuya ka same su da yawan kurakurai, da wuya ka same su da yawan tuɓa-tuɓai. In ma a matsayinsu na ɗan adam suna yin kuskure, to kuskuren nasu kaɗan ne, ba mai yawa ba. Sannan abu na gaba da za ka iya gani ka gane su da shi shine cewa khashi'an qalbu, kullum zuciyansa yana cikin tsoron Allah, kullum yana mai ƙanƙan da kai wa Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na gaba da za ka iya gani ka gane su da shi shine qani'atan nafsuhu, ran irin wa'innan bayin Allah kullum tana cikin gamsuwa da wadatuwa da abin da Allah ya bata. Akwai ƙana'a, ƙoshin zuci a cikin rayuwansu, ba sa raina abin da Allah ya ba su. Duk abin da Allah ya ba su suna godiya a kai, suna kuma tunanin cewan sun ma fi wasu, ai wa'insu ba su samu wannan ma abin da Allah ya ba su ba. Ba kullum hangen na gabansu suke yi ba, cewan su Allah bai ba su komi ba, ai ga wane shine yake jin daɗin rayuwa, Allah ya ba shi duniya, ya ba shi kaza, ya ba shi kaza. Ba sa irin wannan. Bayin Allah na ƙwarai kullum suna gode ma halin da suke ciki da abin da Allah ya ba su, suna gode masa, suna ganin ma sun fi wasu bayin Allah, wasu ba su samu ma abin da su suka samu ba. Hali da yanayi na gaba na irin wannan bayin Allah da za ka gani ka gane su shine cewa makzuman ghaizuhu, suna haɗiye fushinsu. Idan ma an yi musu wani abu da aka fusata su, aka ɓata musu rai, to suna ƙoƙarin su haɗiye fushinsu, su danna ransu. Abu na gaba da za ka iya gani ka gane irin wa'innan bayin Allah, Malam ya ce mayyitatan shahawatuhu, irin wa'innan bayin Allah sha'awarsu na zuciya, sha'awarsu na abun duniya matacciya ce, ta riga da ta mutu. Ba su da sha'awa, ba su da abubuwa na sha'awa na duniya, bayi damunsu a cikin zukatansu, domin sun riga da sun kashe wannan sha'awa ɗin a cikin zuciyansu. Suna sha'awa da kwaɗayi da begen abin da ke wajen Allah ne. Abu na gaba daga cikin yanayi da halayen da za ka gani ka gane irin wa'innan bayin Allah, Allah ya ce alkhairu minhu ma'amulun, dukkan wani abu na alkhairi ana fatan samunsa a gurinsu, ana kyakkyawan fatan samun alkhairi a wurinsu. Duk wanda ya haɗu da su, duk wanda ya yi mu'amala da su, to tunaninsa a gare su shine alkhairi, tunanin abin da zai samu a gurinsu shine alheri. Sannan hali da yanayi na gaba da za ka iya ganin su ka gane su da shi shine asharru minhu ma'amunun, duk wani abu na sharri daga gurinsu ana aminta cewan ba zai fito daga wajensu ba. Duk wanda ya yi mu'amala da su, duk wanda ya haɗu da su, to yana tunanin ya aminta da dukkan wani abu na sharri da zai fito daga gare su, ba zai cutar da su ba, ba zai same su ba. Abu na gaba da za ka iya gani ka gane irin wa'innan bayin Allah, malam ya ce wa ya'fu amman zalamahu, suna yafe ma duk wanda ya zalunce su. Idan wani abu ya haɗa su da wani ko mu'amala, kuma ya zamana wani nan ko wasu nan sun zalunce su, to suna yafe ma wanda suka zalunce su. Sannan yanayi da hali na gaba da suka sifantu da shi shine wa yu'ti man haramahu, irin wa'innan bayin Allah masu kyakkyawan hali da ɗabi'a suna ba da wanda ya hana su. Idan sun nemi abu wajen wani ya hana su, ya ƙi ya ba su, to su idan suna da shi, ko da ya hana su, su sukan ba shi. Wannan shine yanayi da sifa da irin wa'innan bayin Allah suka sifantu da shi. Abu na gaba da za ka iya gani ka gane wa'innan bayin Allah da shi shine wa yasilu man qata'ahu, suna sadar da zumunta, suna sadar da danganta, suna sadar da abokantaka ma duk wanda ya yanke musu.
Idan ɗan uwansu ne na jini, danginsu ne ko kuma abokinsu ya yanke musu zumunci ko abokantaka saboda wani abu da ya faru, to su ba sa yanke zumunci, ba sa yanke abokantaka, suna ƙoƙarin su sadar da duk abin da ke tsakaninsu da mutane na alaƙa, ba sa yankewa. Abu na gaba da za ka gane irin waɗannan bayin Allah da suka sifantu da shi, da za ka gani ka gane su, shine ba'idan fuhshuhu, alfasha ya nisanta daga gare su, ba ka ganin alfasha daga gare su, ba ka jin alfasha daga gare su, saboda suna nisantar da kansu daga irin waɗannan ayyuka ko maganganu na alfasha. Abu na gaba da za ka iya gani ka gane su da shi shine layyinan ƙauluhu, maganganunsu maganganu ne masu tafshi, ba sa kausasa magana, ba sa munanta magana, ba sa zafafa magana wa mutane. Wannan shine sifa da yanayi da irin wa'innan bayin Allah suka sifantu da shi. Sannan abu na gaba da har yanzu suka sifantu da shi shine ga'iban munkaruhu, irin wa'innan bayin Allah ba ka ganin mummunan aiki tattare da su, ba ka jin mummunan magana tattare da su. Abu na ƙarshe, saboda ƙarancin lokaci, da za mu faɗa na yanayi da sifa wanda za a ga wannan bayin Allah a gane su da shi, shine hadiran ma'arufuhu, kyawawan ayyukansu a halarce suke. Duk lokacin da ka gansu ko ka ji su, to za ka ji kyakkyawan aiki ne sananne wanda shari'a ta yarda da su yake fitowa a bakinsu, ko za ka gani daga gare su daga cikin ayyukansu. Wannan yana kaɗan daga cikin halaye da yanayi da za ka iya ganin waɗannan bayin Allah wanda suka sifantu da kyakkyawan sifa da kyakkyawan ɗabi'a abin yabo wanda shari'ar Musulunci yake kwaɗaitar da musulmi ya sifantu da su. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan. A nan nake cewa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا الطارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف.
Ocean.